Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 22. Wani haɗaɗɗen restaurant suka shiga, tebul namba ɗin da suka yi booking online suka je suka zauna. Suna zama waiter ta zo musu da menu. Mai ba ta gane kan abincin da ke jikin menu ɗin ba, Muhsin ta ba zaɓin. Ya zaɓar musu abincin irin wanda ya san za ta iya ci. Kaɗan suka tsakura, suka sha lemu, suka tashi suka fito. Suna tafiyan ne Muhsin ya tambaye ta, ya ce, "Me za ku yi ne a shirye-shiryen biki?" Cewa ce, "Gaskiya sai ta babu wani bidi'a da za mu yi. Kamu da walima ne kawai, sai Mother's Day da su mom za su yi. Ka san yawan bidi'a shi ke lalata albarka aure tun a waje. Allah ya kama wani irin zamani da an maida bidi'a sunna, an maida sunna ƙauyanci. Mutane sai su ga idan ba yi alfasha da almubazzaranci a bikinsu ba, bikin bai kai ba. Wallahi yayi duk kuskure ne wannan. Shi yasa zaman aure da komai bai da albarka. Saboda tun a waje an gama saɓa ma Allah. Amma da mutum ya ce ba zai ba, sai ya ɗauke shi gidahu ne ɗan ƙauye. Ai dai yaya gara a ɗauke mu gida mai ƴan ƙauye ko da mu ɗebe albarka auren mu da kanmu. Bayan haramun haramun ne." Ta ƙara shi magana tana langabar da kanta. Ta yi matuƙar bashi mamaki, bai zata ta yi hankali haka sosai ba. Lalle yana ma Allah godiya kuma yana jinjina ma malaman islamiyyar su da ƙawayenta na islamiyya masu hankali da kamala. Dole mom ke cewa za ta ƙawance da matan aure. Hannu ta kada ta ce, "Ya na ka tafi wata duniyar ne, sweetheart?" Jije kawai ya kama hannunta ya manna mata kiss. Yana faɗin, "Ina alkawari da ke ma Hibba. Ina son ki sosai, Allah ya sa yaran mu su biyo ki. Amma fa ba wata rayuwar taki ta baya ba, ta yanzu," ya faɗa yana dariya. "Kai yaya, haba mana, ai an wuce nan. Shi ma kuskure ne, kuma kullum ina neman yafiyar Allah kan shirman da na tafka da abubuwan da suka faru da ni. Na gode Allah da ya kawo ka a cikin rayuwata, da na mutu." "Allah ki ci gaba, ranar da na kama ki zaki sha mamaki. Kina wani cewa da ba dan na shigo rayuwarki ba." Murmushi kawai ta mai tana ɓoye fuskarta. Sun fi awa 3 zauna wajen suna tattaunawa yadda hidimar bikin za ta kasance. Nan ne yake ba ta labarin abu ya biya mai sadaki. An ba a ƙanin dad. Sun koyar da kai ce tana dariya. Wayar shi ce ta kara, duba ya ga nan ba ce, ɗagawa ya da sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa. Yarinya ce ta gabatar da kanta a matsayin Zara, kanwar murgayiya Saima. Ƙara gaisa suka yi, daga nan ya shiru bai ce komai ba. Gajiya da shirin ta ce, "Ya Muhsin, na ji shiru. Tun da su baba suka yi magana ban ƙara jin komai ba. Kuma na ga baka kira na." Tun da ta fara magana ya maida wayar tsakiyar su ya sa handsfree. Zuciyar mu ba wani irin buga take kamar za ta faɗo daga kirjinta. Wani jiri-jiri take gani daga zaunan. Ba ta taɓa tunanin tana da mugun kishi ba sai yau. Kallon ta ta gefe ido ya ga yadda ta haɗe rai ga gumi na keto mata. Dan ne dariya shi ya ce, "Zara, ki yi haƙuri. Zan yi aure nan da wata 2, zan auri mai bakan wata. Ke ma Allah ya miki zaɓin wanda ya fi ni." Yana ƙoƙarin kashe wayar ta fara kuka, lallacin ta ya fara da nasiya. A fusace mai bata ɗauki wayar ta kashe, ta fashe mai da kuka. Ganin za ta tara mai jama'a ya sa ya jawo ta jikin shi ya fara rarrashin ta da kalamai masu daɗi, ya nuna mata irin soyayyar da yake yi mata. Jin irin yadda yake faɗa mata yana son ta yasa ta lafiya jikin shi. Sai ta share hawayen ta ce, "Don Allah ya Muhsin, kada ka ƙara kula ta. Ko wasu ma kar ka ƙara kula ta, zan iya mutuwa saboda soyayyarka. Ban san haka nake kishin ka ba sai da na ka ɗaga wayan mace a gabana." Shi ma cike da murmushi yake cewa, "Ki yi haƙuri. Ni kaina ban san lokacin da na fara son ki ba. Na tsinci kaina cikin soyayyarki. Sai lokacin da muka fara soyayya na gane ashe na daɗe ina son ki."
Daga nan suka ci gaba da hirar soyayya har lokaci ya ƙure suka dawo gida. Daga Paris Ingila suka wuce, inda suka kwana 3 suna sayayya sutura ta lefe da electronics. Umara suka wuce ta sati ɗaya, nan ne suka yi su yi gwalagwalai a bayoyi. Abuja suka sauka gidan Umma, bayan kwana 2 sun wuce gajiya suka fita suka ƙarasa siyan abin da babu. Oda ɗin anko suka ba da, inda Muhsin ya ɗauki nauyin gabaki ɗaya na ƙawaye. Las ta fito musu ne ba mai shegen kyau da tsada. Umma kuma suka fito da atamfa mai kyau, inda Abba ya ɗauki nauyin na family da ƙawaye. Da kuma sayan kayan da za a raba wajen biki. Sun fi wata ɗaya Abuja suna shirye-shiryen bikin kafin su dawo Zaria, inda Anty Hassana ta iske su. Abuja ta fara gyara. Inda Abuja ta iske su ta fara gyaran amarya. Baki kuwa tun ana saura sati biki suka fara zuwa. Da yake Zaria gida ne, kowa da inda ya sauka. Sai dai kullum suna hanyar gidansu mu yi ba wajen shirye-shiryen biki. Nusi da Rama na tare da ita a dukkan abin da ake yi, tare suke komai. Sun taimaka mata sosai wajen hidimar, musamman Nusi da ta fi kusa da gidansu. Gudunmawa sosai suka kawo mata masu kyau. Ba ta sha gyara kamar wadda za a canja mata fata. An ta Hassana ba ta yi mata da wasa ba. Ga magunguna da 'ya'yan itatuwa da farfesu kala-kala da ake ɗirka mata. Tun da aka fara gyaran taiwa wasu wuyar gani, saboda Umma ba ta barin saduwa ko da wasa. Ya yi nacin har ya gaji, ya satan hanyar duk babu sa'a. Sai dai waya kawai yake haɗa su. Kullum cikin kwamfulan nake, ita dai haƙuri kawai take bashi. Dan ta rasa gane shi ya koma mara kunya, kwata-kwata baya jin kunyar ta yanzu. A gaban kowa zai riƙa zangire mata kalamai. In ta cikin waya ce ma haka. Ita dai kawai sai dai ta kallon shi tana murmushi, saboda yadda ta ga yayan mutum ya koma mata tamkar ba yayan ta ba, mai jibgarta. Ranar Alhamis tun da safe aka tashi da shirye-shiryen kamu wanda za a nan gidan. Nan Mina idan suka zo suka yi musu decoration tun da a filin gidan za a yi. Aka haɗe waje taimaka ce gidan su Muhibba ba ne. Ga snacks nan da abinci kala-kala wanda suka yi oda a wajen su. Wani ɓangare daban aka ware mata a gidan don zamanta da ƙawayenta. Kafin ƙarfe 3 ƙawayensu da suka gayyata suka fara zuwa. Sai ga zugar ƙawayenta na Islamiyya sun sha ankonsu da Muhsin ne sai musu. Gaskiya ya yi ƙoƙari sosai saboda latsin ya yi kyau kuma ya karɓi fatar su. Duk wanda latsin ya hau fatar shi sai kaga ya dace da shi. Gai sun yi shiga mai kyau. Yau duk sun aje hijabai sai mayafuka aka yafa. Mayafai ne na mutunci. Haka aka haɗa a wajen. Waya ta daga ta kira mun babu bata lokaci mum ta to inda su yi ba suke. Ta ji daɗin ganin su sosai inda ta rungume su ɗaya bayan ɗaya ƙawayen Muhibba. Matan auren cikin su kuma ta janye su zuwa ɓangaren ta inda ta bar 'yan matan da sauran ƙawayen Muhibba. Mum na shiga ɗaki ta kirawo Umma suka gaisa da 'yan ajin su Muhibba. Nan suka kawo musu dogayen riguna kala-kala na ankonsu na iyaye. Ta ce musu kowace ta duba size ɗinta da ya mata su canza su koma na iyaye don yanzu sun zama ƙawayenta ba ƙawayen Muhibba ba. Zo ku ga murna gun su maman Musaiwa an samu anko har biyu a bagas. Dama su ma ankon a tamfar tasu purple ce, shi yasa ba su samu matsala da mayafansu ba. Kowace ta ɗauki daidai size ɗinta sai ga su sun fito cikin iyaye. Ƙarfe 4:30 daidai duk waɗanda suka zo don bikin sun hallara. Kowa ya nutsa a mazaunin shi sai jiran ango da amarya. Muryar MC kawai kake ji tana tashi a filin yana kiran ango da amarya. Saboda ko ina ya hallara su ake jira. Ba daɗe ba sai ga Abba da Daɗi Da 'yan uwansu, sai kalilan daga abokan ango. Sun sako ango tsakiya, ya sha milik ɗin shadda mai aiki. Ya sha kyau har ya gaji. Raka shi suka yar mazaunin shi, bai daɗe da zama ba mom da Umma suka tafi don tawo da Muhibba. Ita ma tsakiya suka sako ta. Tunda suka shigo harabar yake kallon su kamar idan shi zai faɗi ƙasa. Suna isowa cikin fili, ango ya kasa haƙuri, sai da ya miƙe ya har inda su mom suke. Hannunta ya kama ya kura mata ido. Ihu kawai kake ji da tafi saboda ya tafi da imanin 'yan wajen, musamman irin sa Amira, sarakan soyayya. Gana haka ya sa Umma ta saurin janye hannun Muhibba kada ya ja musu abin kunya. Tare suka haye sama inda suka zaunar da Muhibba mazauninta, shi ma ya zauna. Hannunta ya riƙo ta ƙarƙashin teburin. Kallon shi kawai take yi. Shi hankalinsa kwata-kwata baya wajen event ɗin, yana wajen amaryar tashi. Addu'a daga bakin muryar lauyar ajin su Muhibba. Tarihin ango da amarya aka ba da daga bakin babban abokin ango, wato Najib. Nusi da Rama ne suka ba da tarihin amarya a tare, inda wannan idan wannan ta ɗauka sai wannan ta sauke. Wani ban sha'awa. An ci, an sha, an yi rawa. Daga ƙarshe an taɓa 'yan wasanni wanda aka saba yi a filin wajen walima, inda aka shirya kyaututtuka aka dinga bayarwa, inda Abu ya bata kyautar mota da gida a Abuja, dan kuma ya bata cek wanda ba wanda ya san ko na nawa ne tunda a envelope yake. Haka dai dangi masu kuɗi suka yi ta bata kyauta. Ƙarshe aka rufe taro da aka tashi. Washe gari sai bayan lasar aka shirya walima ta mata zalla a masallacin gidan su Muhibba da harabar gidan. Shiga ta cikin atamfa riga da suke, ta ɗauko wata haɗaɗɗiyar doguwar riga baka mai ɗan shara-shara irin wadda ake yin ta a Egypt ɗin nan, sai katon hijabi, safa har da niqab. Ta gaban Muhsin suka wuce saboda suna harabar gidan da abokan shi, amma bai gane su ba. Malama Zainab, ɗaya daga cikin malaman Islamiyyar, ce ta gabatar da wa'azin. Gabaki ɗaya wa'azin ya karkata ne kan illar social media a zaman aure, haramcin fidda sirrin aure ga duniya, haramcin magana ko chatin barkatai da maza waɗanda ba malamanka ba, kawo sirrin miji ko aure a social media don a tattauna a kai a nemar ma mutum mafita. Malama Zainab ta ce babu babban mafitar da ta wuce addu'a, kuma babu abin da wani zai iya maka face abin da Allah ya maka. Babu mai iya maka maganin abin da ke damun ka face Allah. Sannan addu'a ita ce makamin mumini. Babu abin da ya gagara Allah, don haka shine wanda ya cancanta mu kai ma kuka ya magance mana. Ta ƙara jaddada muhimmancin haƙuri a zaman aure da zaman duniya baki ɗaya. Kafin magarba aka tashi inda aka raba abin biki. Washe gari rana Asabar ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Muhibba da Muhsin a kan sadaki 100,000. Auren da ya samu halartar manyan mutane masu kuɗi da 'yan boko. Wani biki aka yi sosai a gidan, inda masu gidan ƙwarya ke ta tashe wasu da wasu daga cikin 'yan biki. Ana ɗaura auren ya samu ya fice daga cikin mutane. Ya kira ta ya ce, "Sweetheart, yanzu kin zama tawa har abada insha Allah." Kasa cewa komai ce ta kashe wayar. Hijabi ta sa saman kanta ta sallah raka'a biyu ta ma Allah godiya. Tana gama ta ga wajen 15 miss call ɗinsa. Kasa kiran shi ta yakanan ta ji kamar ba ta da lafiya. Ga gabanta da ke faɗuwa. Ta daɗe zaune kan dadduma tana ambatan Allah. Ziti an buɗe ƙofar, ta ɗauka ɗaya daga cikin ƙawayenta ne, sai kawai ta gan shi a gabanta. Ni zai ce ya rungume kamar jira take kawai ta fashe mai da kuka. Da inda hankalin shi ya kai ya tashi, tambayar ta yake menene, amma ta ƙi yin shiru. Ci gaba da rarrashin ta, sai tun da ya tambaye ta ce mai kawajinta ta yi wani iri. Rarrashin ta ya ci gaba da yi. Buɗe ƙofa aka yi, Umma ce ta shigo, rara ta watsa mai ta ce, "Da Allah malam, fita." Sumi sumi ya fice daga ɗakin. Kallon mu yi bata ta ce, "Ke kuma uwar 'yan miji, wannan da alama satin da kika je za a ji ki da ciki." Kan mu yi bata sun koyar ƙasa ta ce bata ce komai ba har Umma ta gama bambamin faɗanta ta fita daga ɗakin. Ita dai tana jin ta.
To me za ta ce mata tunda ta riga ta ganta tare da shi? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.